بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 19 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 16 ga watan bakwai shekara ta 2014. Za mu fassara aya ta 106 zuwa aya ta 108 na Suratul Ma'ida, insha Allahu ta'ala. Kuma wannan karatu yana sanar da mu muhimmancin wasiya akan musulmai. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن ارتبتم، أو آخران من غيركم إن ارتبتم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
إن أنتم ضربتم في الأرض. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. Wannan aya ta 106 ta Suratul Ma'ida tana karantar da matsaloli guda uku, matsaloli muhimmai. Matsala ta farko, wannan aya tana cikin dalilai waɗanda suke nuna muhimmancin wasiya akan musulmi. Muhimmancin wasiya akan musulmi. Wannan aya tana cikin dalilai babu shakka, saboda maganar Allah ce a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake magana akan wasiya. Wannan yana gwada maka cewa wasiya tana da muhimmanci ga musulmi. Ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kafa shaida a tsakaninku. Idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo ma ɗayanku, hinal wasiya, lokacin da zai yi wasiya. Kun ga Allah da kansa yana zaburar da mu akan cewa mu yi wasiya.
Wannan yana cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda mutane da yawa suka yi watsi da ita a yau. Mutane da dama sun yi watsi da al'amarin wasiya. Abin da ya rage wannan sunna ta manzon Allah ta mutu ba shi da yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mu cikin masu raya sunnonin Annabi Muhammad. Rubuta wasiya wallahi yana daga cikin sunnonin manzon Allah waɗanda a yau mai aiki da su kaɗan ne, kuma kullum wa'azi ake wa mutane, jama'a suna ji. Ne akwai malamai da dama waɗanda suka tabbatar mun su kansu sun kasa aiki da wannan sunna. Malamai ne sun tabbatar da bakunansu cewa aiki da wannan sunna ta gagare su. Allah ka tsare mu. Yana da kyau mu sani, wasiya tana daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sunna ce wacce baki ɗaya malamai sun yi ittifaki akan cewa wasiya abu ne mai kyau. Wasiya ga musulmi abu ne mai kyau. Dukkan malamai sun yi ittifaki akan haka. Ga wanda ma ke da dukiyar wani a hannunsa, ko wanda hakkin wani yake kansa, da wanda rashin lafiya ya tsananta gare shi, waɗannan ma wasiyya ta fi tsananta a kansu. Mutumin da ya zama akwai hakkin wani a kanka, ko kuma rashin lafiya ya tsananta gare ka, kaga alamar tafiya lahira ta kusa gare ka. Wanda ke tsananin rashin lafiya ya fi tunanin cewa zai mutu da wuri. In ka duba littafin Mawahibul Jalil, mujallar na 8, shafi na 513, da littafin Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi a mujallar na 6, shafi na 256. Wannan sunna ce ta manzon Allah wanda babu saɓani, ba a taɓa samun wani malami a tarihin musulunci wanda ya ce yin wasiya bai dace ba. Babu wannan malamin. Babu shakka wasiya sunnar Manzon Allah ce. Ga aya ta Alqur'ani: ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul mautu hinal wasiya. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, hinal wasiya. Kaga Allah yake mana magana, maganar da yake mana, yana mana magana ne da masu imani. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Don haka aiki ne na mai imani, Allah ka samu na ciki. Ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, ku kafa shaida tsakaninku, idan habara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, hinal wasiya, a lokacin da zai yi wasiya, isnani zawa adlin minkum, a samu shaidar mutane guda biyu masu adalci daga cikin musulmai. Kun ga wannan aya, babu shakka hujja ce wacce malamai suka tabbatar akan cewa wasiya tana daga cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar wanda shi ma yana nuna maka cewa wasiya tana da muhimmanci. Hadisin Abdullahi bin Umar duk mun san shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba hakki ba ne, wato ba daidai ba ne ga musulmi. Ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi, yana da wani abin da ya kamata ya yi wasiya a kai, ko yana so ya yi wasiya da shi na dukiya, bai kamata a ce lailataini, ya bitu lailataini, ya kwana an samu dare guda biyu sun wuce shi ba, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, face wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Ka ji maganar Annabi, ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ka auna da yadda rayuwar mu take a yau. Manzon Allah ya ce kwana biyu bai kamata a ce sun wuce mutum musulmi wanda ke da wani hakki da ke buƙatar a yi wasiya a kai, a ce dare biyu ya wuce shi face wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Kuma wannan hadisi yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, yana Musnadul Imam Ahmad, yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Sunan Darimi. Waɗannan littafan hadisan gaba ɗaya sun ruwaito wannan hadisi na Abdullahi dan Umar. Don haka ya wuce hadisin da wani ma zai yi shakkan ingancinsa, ya ma wuce a ce ana shakkan ingancin wannan hadisin. Akwai.
Riwaya da ta zo a cikin littafin al-Imam Tahawi, Mushkilul Asar. Wannan riwaya, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine la yahillu li rajulin muslimin, la yahillu li rajulin muslimin an yabita laylatan wa indahu malun illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Baya halatta ga mutum musulmi ya kwana dare ɗaya akwai wata dukiya tare da shi da take buƙatar wasiya, face wasiyarsa dama tana rubuce. Saboda shi musulmi zaman ko ta kwana yake. Yanzu nan da muke zaune ba abin mamaki ba ne an jima kaɗan duk mun mutu. Wanda ita ce aƙidar musulmi. Ba sake jiki da cewar gobe ina nan da rai, jibi haka, baɗi ma baɗin baɗaɗa ma duk muna nan da rai. Wannan ba hali ne na mai imani ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai dace ga mutum musulmi ba, saboda ba halinsa ba ne. Kaga wannan riwaya da take Mushkilul Asar, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu, maimakon ma haqqu mri'in muslimin. Akwai riwayar da take Mu'jamu Tabarani al-Awsat, tana Sunan Daraqutni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanbaghi lil muslim. Kaga an samu riwaya kashi uku: ma haqqu imri'in muslimin, ɗaya. Na biyu, la yahillu li rajulin muslimin, na biyu. Na uku, la yanbaghi li muslimin, bai kamata ga musulmi ba. Waɗannan lafuza da suka fito daga bakin manzon Allah, kowannensu yana nuna ba hali ne da ya dace ga musulmi ba an yabi ta lailata, yana ce ya kwana dare biyu, illa wa wasiyatuhu maktuba inda hufa, ce wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Al-Imamu Shafi'i yana cikin daɗaɗɗun malamai da suka yi magana akan wannan hadisin na Abdullah bin Umar a littafinsa Kitabul Ummi, a mujallar na 4, shafi na 19. Al-Imamu Shafi'i ya ce ma'anar hadisi, ma'anar wannan hadisin na Abdullah bin Umar, mal hazmu wal ihtiyatu lil muslim, ba to ba ƙoƙari ba ne game da siffa ta musulmi a same shi da irin wannan yanayi. Al-ihtiyat, a ce abin da yake mafi gamsarwa game da rayuwar musulmi shine a wayi gari an takuna wasiyatuhu maktuba indahu, wasiyarsa tana rubuce tare da shi. Shine mafi gamsarwa game da rayuwar musulmi, shine zama da'iman yana tare da wasiya. Inda in ka duba Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari na wannan hadisi na Abdullah bin Umar, a mujalladi na 5, shafin 264, Ibn Hajar al-Asqalani yana fassara kalmar da ta zo a hadisin Annabi. Lafazin da ya fi shahara shine ma haqqu mri'in muslimin, ma haqqu imri'in muslimin. Me ake nufi da ma haqqu imri'in muslimin? Kalma ta alhaqqu, lugatu shay asabit, yana cewa da Larabci idan aka ce hakki, ana nufin abin da ya tabbata. Fa yutlaqu shar'an ala ma sabata bihi al-hukmu. Ta sashin shari'a idan aka ce ba hakki ba ne ga musulmi, to yana iya ɗaukan wajibi, yana iya ɗaukan mustahabi. Yana cewa al-hukmu sabitu a ammu min an yakuna wajiban aw manduba. Saboda haka idan manzon Allah ya ce ba hakki ba ne ga musulmi, wato kamar yana iya ɗaukan maganar wajibi, ma'anar wajibi, yana iya ɗaukan ma'anar mustahabi. Haka in ka duba sharhin Nawawi ala Sahihi Muslim ga hadisin Abdullah bin Umar a juz'i na 11, shafi na 74, ya ce wa qad ajma'al muslimuna alal amri biha. Musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa wasiya abu ne wanda Allah ya yi umarni a riƙe. Wa yustahabbu ta'jiluha, kuma mustahabi ne a gaggauta, mustahabi ne a gaggauta. Wa an yaktubaha fi sihhatihi, ba sai rashin lafiya ya zo maka ba, lafiyar ka garau ka ɗau takarda ka rubuta wasiya, don ba ka da tabbacin ranar rabuwarka da duniya, ba ka da ita. Kuma shi Allah bai taɓa gaya maka zai sanar da kai kafin ya ɗauki ranka ba. Kwatsam kana iya mutuwa ka tafi da hakkin mutane. Kuma wannan hakkin banda Allah babu wanda ya san da shi. Da a ce wato magadanka sun san da wannan hakki, ba mamaki da sun taimaka sun sauke ma. To bu sani ba, ya aka yi bu sani ba? Saboda baka rubuta ba. Amma da za ka rubuta a ce kowace rana ga hakkoki da suke kaina, ga waɗanda nake bin wasu, Suna rubuce a takarda ko da yaushe, ko da mutuwa ta zo maka za a iya gane cewa ga abin da wane yake buƙata na taimako. Saboda haka yan uwa za su haɗa kai a yi ƙoƙari a sauke maka nauyi na bashi, komi yawansa, inda yana rubuce ba a rasa masoyi wanda zai taimaka maka, wani bawan Allah wanda zai agaza maka a sauke maka wannan nauyi. Saboda haka mutum yana da lafiya yake rubuta wasiya. Wa yaktubu fiha ma yahtaju ilai, duk abin da mutum yake buƙata ya rubuta a ciki, ba maganar basussukan da ake bin sa ko yake bi ba. Ina so idan na mutu limamin unguwanmu ya min wanka, duk wanda kana iya rubuta shi. Ina so in na mutu kada ‘ya'yana a samu suna kururuwa ko iyalaina, duk zaka rubuta. Ina so in na mutu kar a jira gawa ta sai ta wuni, abin ne nan take, abin da duk kake buƙata wanda ya dace da sunnar Manzon Allah, sannan zaka rubuta shi a wannan takarda. Abinda al-Imam an-Nawawi yake faɗa a sharhu Sahih Muslim, yaktub kulla yawmin, abin da ake so da shi. Na'am, ba dole ba ne ya zama kullum sai kayi kwaskwari ma wannan warka, amma dai mutum yana ɗaukar lokaci, misali a ce duk sati zai waiwayi wannan wasiya ko ƙarshen wata zai waiwaye shi, saboda idan akwai buƙatar ƙari a yi, inda buƙatar rage a yi. Wannan shi ne abin da ya kamata. Kamar yadda ka san ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa yana da littafin shiga da fita, to haka wasiya ya kamata ta zama, saboda akwai ran da zaka fitan ba za ka shigo ba ko? Allah ya sa mu cika da imani. Malamai suna cewa ba tilas ba ne sai ka rubuta a kowace rana. La yukallaf an yaktuba kulla yawmin muhaqqaratil mu'amalat wa juz'iyyatil umuri mutakarrira, ba tilas ba ne, amma dai akwai abu muhimmi wanda ya kamata a ce ka rubuta, ko wani katon bashi da ake binka, maza sai ka rubuta. Kuma wannan wasiya ba wai ta tsaya ne a matsayin wato ana so kawai gare ka ba, yana zama wajibi gare ka, domin idan hakokin mutane suna kanka. Ka duba littafin Tanwirul Hawalik, littafin sharhin Muwatta na al-Imam Suyuti, shafin 565, haka sharhin hadisin Abdullah bin Umar a cikin littafin Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, mujallad na 6, shafin 256. Wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lirajulin muslimin an yabita laylatan, kaga dare ɗaya kenan. A wata riwayar tana cikin As-Sunan al-Kubra, ma haqqu imri'in muslimin yabitu laylataini, kamar riwayar da ta zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, wanda in ka duba Sahihu Muslim hadisin yana ciki, ma haqqu imri'in muslimin yabitu laylataini wa lahu shay'un illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, haka ma littafin Muwatta, wannan hadisin yana ciki. Sannan a wata riwayar fa, ma haqqu imri'in muslimin tamurru alaihi salasu layalin. Waɗannan riwayoyi duka sun tabbata daga manzon Allah. Kaga an ce yabitu laylatan, dare ɗaya kenan ko? Na biyu yabitu laylataini, na uku tamurru alaihi salasu layalin, kada a samu dare uku ya wuce mutum. Wannan riwayar tana Sahihu Muslim. Don haka an samu sabanin lafazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yana cewa bai kamata dare ɗaya ya wuce ka babu wasiya ba. Wata riwayar bai kamata a samu dare biyu sun wuce ka babu wasiya ba. Na uku bai kamata a samu dare uku sun wuce ka babu wasiya ba. Saboda haka sai Ibn Hajar al-Asqalani a sharhin hadisin a Fathul Bari, mujallal na 5, shafin 258, sai ya ce to idan aka hada waɗannan riwayoyi kashi uku, ka anna zikral lailataini was-salasi li raf'il haraji, sai ka ɗauka farko abin da manzon Allah ya faɗa shine la yahillu li rajulin muslimin an yabita laylatan wahida wa indahu malun illa wasiyatuhu maktubatun indahu. Ka'idar farko ita ce bai kamata dare ɗaya ma ya wuce ka ba wasiya ba. To amma saboda sauƙi na shari'ar da annabi ya zo da ita, sai aka samu aka ce to dare biyu ma babu laifi, sai aka ce dare uku ma babu laifi, amma ba hadisin da ya nuna an maka sauƙi fiye da dare uku. Me yasa? Li raf'il haraji litazahumi ashgalil mar'i, saboda shugula na mutum sukan yawaita. Zaka samu idan aka ce kullum ne zaka dubi wannan littafin wasiya, gaskiya wani aiki ne gare shi, zai yi wuya, zai yi wuya saboda hidindimu da suke gabansa. To.
To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauta, fa fusiha lahu hadha alqadru liyatazakkara ma yahtaju ilai. An ƙara maka faɗin lokaci har zuwa kwana 3 don ka yi tunani. Duk abin da mutum yake, duk irin shagalta ta ɗan adam, in dai musulmi ne da imani a zuciyarsa, a ce kwana 3 sun wuce bai tuna lahira ba, ai kai sakacin yayi yawa. To saboda haka iyaka in ma musulmi zai yi sakaci a ce ya kai kwana 3, kwana 3 shikenan suka dawo hayyacinka, ba fa wasiya, ba wasiya, sai a koma a dubi littafin na a gyara. To saɓani da aka samu na riwayoyin na cewa dare guda, dare biyu, dare uku, shi yasa malamai suke cewa wannan ma alama ce take nuna cewa rubuta wasiyan, wato hukuncin wasiya akan musulmi ba wajibi ba ne. Wato wannan yana cikin dalilai. To amma mu yi la'akari da shi wanda ya ruwaito hadisin, shine Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce, fama marrat alayya lailatun, dare guda bai taɓa wuce ni ba, munzu sami'tu Rasulallahi ya kulu zalika, in ji Abdullah bin Umar, tun daga ranar da na ji manzon Allah ya faɗi haka, dare guda bai wuce ni ba, illa wa indi wasiyyati, face tare da ni akwai wasiyata. To ka san ƙarfin imanin sahabi ba irin namu ba. Tun da manzon Allah ya faɗa, in ji Abdullah bin Umar, dare guda bai taɓa wuce ni ba face wasiyata tana tare da ni. Wanda shine ga mutumin da zai rabu da duniya lafiya, saboda ka bar duniya babu hakkin kowa a kanka, shine tsiranka a lahira. Kar mu manta fa manzon Allah ya ki sallar gawa mutum don ana binta bashi. Bashi fa kenan, bare mutumin da wasu hakkokin da dama suke kan shi, ya tafi lahira ba a san da hakkokin ba, shi ko mai hakki bai yafe ba. Kaga kenan dole ne wannan mutumi yana cikin kunci, zamansa na kabari yana cikin takura, kamar yadda hadisan manzon Allah suka tabbatar mana, kuma babu wanda ya jawo masa face shi kanshi. Saboda haka a nan wannan wasiya bisa dukkan alama tana ishara, tana nuna mana cewa ta fi ƙarfin a kira ta mustahabi, duk da cewa akasarin malaman sunna suna ɗauka wasiya ba wajiba ba ce, jumhur ahli sunna, galibin malamai. Amma babu bambanci tsakanin maza da mata, babu bambanci tsakanin maza da mata, saboda kar ka ɗauka ai ita mace ba a mata wannan abin ba, la, har da ita. Kuma idan za ta rubuta wasiyan babu izinin miji, in ji malamai, ba sai ta nemi izinin shi ba, rubutawa za ta yi domin magana ce tsakaninta da Allah. Wal inna ma yushtaratu fi sihhatiha al-aql wal hurriya, abin da kawai aka yi sharadi shine mutum ya zama yana da hankali, yana da yanci, saboda shi bawa ba shi da yancin da zai rubuta wasiya, ba shi da wannan yanci tunda mallakan wani ne. Haka kuma mai hankali sharadi ne, saboda kar ya rubuta wani abu wanda ba gaskiya ba, tunda abu ne da ya shafi hakkoki. Abin da ya sa aka samu malamai da suke ganin wasiya ta fi ƙarfin a kira ta sunna sai dai farilla, saboda kaga ga ayan nan da muka karanta ta suratul ma'ida, ga hadisin Abdullahi bin Umar wanda babu wani malami da ya yi gardama da shi a tarihin musulunci. To sannan kuma ga aya ta 180 ta suratul baqara, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin, haqqan 'alal muttaqin. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiya. Kaga an wajabta muku yin wasiya, duk da cewa wannan aya malamai sun ce an shafe hukuncinta saboda saukan dokoki na rabon gado. Don aya tana magana akan dole ne sai ka yi wasiya ma iyayenka da dangi. Daga baya kuma Allah Maɗaukaki ya riga ya raba gadon kowa, iyaye akwai abin da za su samu, saboda haka ba a yin wasiya ga wanda ke da gado. To duk da haka Allah da kansa ya yi magana cikin wannan aya da cewa an wajabta wasiya. Wato ashe wasiya tana da muhimmanci ƙwarai. Saboda haka aka samu malamai da yawa daga cikin magabata waɗanda suke ganin wasiyan nan ta fi ƙarfin a kira ta sunna sai dai farilla. Tunda in ka dubi littafin al-Imam Baihaqi as-Sunan al-Kubra, mujallad na 6 shafin 261, al-Imam Baihaqi yayi magana akan waɗannan malamai, ya jera sunayensu. Hatta al-Imam Shafi'i yana daga cikin waɗanda ke da wannan fahimta a da, fahimtarsa ta farko.
Hakanan Ibnu Jarir at-Tabari, in ka duba tafsirinsa, wannan ita ce fahimtar shi. Haka in ka duba littafin Al-Muhalla na Ibnu Hazmi a mujallar na 9 shafin 312. Amma babu shakka galibin malaman sunna suna cewa ita wasiya mustahabi ce. Yani zahabal jumhur ila annaha manduba, mustahabi ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne, saboda ai kake zaba wa kanka. Suna ba da amsa da cewa ita wannan aya da ta yi maganar an wajabta wasiya, ai an share ayan, ba a aiki da hukuncinta, an share hukuncin ita wannan aya, wato ba a aiki da ainihin abin da ayan take magana. Saboda me? Saboda daga baya Allah ya hukunta gado ma iyaye, Allah ya raba gado, ya faɗi ainihin abin da iyaye suke samu. Ka duba Ahkamul Qur'an, littafin al-Imam al-Jassas, mujallal na farko shafin 204, At-Tamhid, littafin Ibn Abdul Barri, mujallal na 14 shafin 296, da tafsirin al-Imam al-Qurtubi ita wannan aya, tafsirin al-Imam tabari, littafin al-Mughni na Ibn Qudama, haka Nailul Awtar, littafin al-Imam Shawkani, inda yake magana akan mas'ala ta wasiya. In ka ga waɗannan littafai, in ka bi su, zaka taras da cewa fahimtar galibin malaman sunna ita ce ita wasiya ba dole ba ne. Kada shine abin da akasari suka tafi. Alqa'iluna bil wujub humul aksar, waɗanda suke humul aqallu, waɗanda ke cewa dole ne sai an ba da, sai an rubuta wasiya, waɗanda ba su ne suka fi yawa ba. Amma lallai hujjojin suna da ƙarfi, babu shakka. Ko da hujjar bata kai ga a ce dolan ba ne, misali ka ɗauke ta a matsayin mustahabi, ai bai kamata a ce musulmi ya yi wasa da sunnar Manzon Allah ba. Waɗanda ke cewa ba dole ba ne, su ma sun ce akwai lokacin da wasiya take zama dole. Yaushe ne? Suka ce idan akwai jingina a hannunka, idan akwai haya a hannunka, idan akwai aro a hannunka, idan akwai bashi a hannunka. To akwai wanda bai rabuwa da waɗannan? Akwai wanda zai zauna babu bashi a kansa? Ina Bahaushe yake cewa wai bashi hanji ne. To tunda bashi hanji ne, wasiya ta zama dole ko? Saboda hakkin wani na kanka. In hakkin wani na kanka, to maganar wasiya a ce mata mustahabi bai taso ba. Waɗanda ma suke cewa ba dole ba ne wasiyan sun ce duk mutumin da hakkin wani ke kansa, to wasiya a kan shi dole ne, dole ne, domin zai mutu alhali akwai hakkokin jama'a a kansa. Wannan bayani duka yana cikin Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, haka littafin al-Muhalla in ka Fathul Bari, sharhin hadisin Abdullah bin Umar, haka Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud na wannan hadisi na Abdullah bin Umar, mujallad na 8 shafi na 45. Kaga matsala ta farko, wannan aya tana tabbatar mana da muhimmancin wasiya ga musulmi. Allah ka samu kula. Sai matsala ta biyu, wannan aya tana karantar da mu cewa idan za a yi wasiya dole sai an kafa shaida. Tana karantar da mu haka, ishtiratu shahada fil wasiya, sharadi ne idan ka yi wasiya sai ka kafa shaida. Wannan aya abin da take nuna mana kenan. In ka duba Fathul Bari a mujallar na 5 shafin 423 game da sharhin ayan nan da ta zo, al-Imam al-Bukhari yake fassara ta. Al-Imam al-Bukhari ya fassara wannan aya a littafinsa. Ibn Hajar yana magana akan sharhin maganar al-Imam al-Bukhari. Babu shakka wannan mas'ala mas'ala ce da aka samu saɓani tsakanin malaman sunna, babu ittifaki, babu ittifaki. Me hukuncin kafa shaida in mutum yayi wasiya? Me hukuncinsa? Mafi yawan malamai, mafi yawan malaman sunna sun ce dole ne. Mafi yawan malamai sun ce dole sai ka kafa shaida. Me dalili? Saboda wannan aya, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, ku kafa shaida tsakaninku. Idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo ga ɗayanku, hinal wasiya, lokacin da zai bar wasiya, in ji Allah. Saboda haka mafi yawan malamai suka ce zahiri abin da ayan ta faɗa kenan. Allah maɗaukaki ya ce idan za ku yi wasiya, ku kafa shaida. Shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiya. Kaga fadallat al-aya ala mashru'iyyati al-ishhad ala al-wasiyya. Abinda aya take nuna mana shine za mu kafa shaida lokacin wasiya. Don haka Tun da zahiri abin da ayan nan take nunawa kenan, la yu'tabaru bil khatti wal kitaba. Da a ce mutum zai mutu sai a ga takarda da rubutunsa, a ga takarda da rubutunsa na wasiya, amma babu shaida. To wannan takarda ba ta da tasiri. Allah ya samu gane. Takardan ba ta da tasiri. Ka riga ka rubuta littafi ka aje ka mutu, an ɗauka wannan rubutun waye? Ai rubutun wane ne, ba shakka shi yayi littafin wasiya ne, kuma gashi a rubuce, amma babu shaida, ce ku aje ta, ba ta da amfani. Me dalili? Saboda ta saba ma ayan nan, saboda ta saba ma ayan nan. Ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum, ku kafa shaida tsakaninku. Idza habara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta zo ma ɗayanku, hinal wasiya, hinal wasiya, lokacin wasiya. Idan baka kafa shaida ba, ka saba ma Allah kenan ko? Saboda haka idan an rubuta babu shaida, ya zama an yi aikin banza. Wannan shine abin da galibin malaman sunna suka tafi a kai. Akasarin littafin fiqihu in ka duba zaka ga an sa wasiya dole a samu shaida. Amma al-Imam Ahmad, aka samu al-Imam Muhammad bin Nasr al-Marwazi da ta sashin mazhaba ta al-Imam Shafi'iyya, kamar al-Imam Umar bin al-Husayn al-Khiraqi al-Hanbali, kamar su Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, suna cewa la, ba sharadi ba ne sai an kafa shaida don za a yi wasiya, ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne. Ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut, ya ku waɗanda suka yi imani ku kafa shaida tsakaninku idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, hinal wasiya, lokacin wasiya. Babu shakka yana da kyau, amma ba dole ba ne, ba dole ba ne. Saboda haka da za a ga takarda an tabbatar rubutun mutum ne, za a yi aiki da wannan takarda ko da babu shaida. Yajuzu al-i'timadu fiha ala al-khatt wal kitaba. Da an ga takarda a rubuce, wani shi ya rubuta, magana ta kare. Ko da kotu ne aka zo, ga wata takarda wanda mamaci ya rubuta, alkali ya karɓa takardar, nemo shaidu sun tabbata rubutun wane ne, eh rubutunsa ne, kuma gashi ya sa kwanan wata ran kaza da kaza, shikenan alkali zai yi aiki da ita. A fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Amma sauran malamai suna cewa Allah dole sai an kafa shaida saboda ita wannan aya. Shi kuma al-Imam Ahmad yana cewa to mu dawo ga hadisin Abdullah bin Umar, mu dawo ga hadisin Abdullah bin Umar, mu yi la'akari da shi. Ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi. Manzo Allah yana magana cewa bai dace a ce musulmi yana da wani hakki, akwai wata dukiya da ya kamata a ce yayi wasiya game da ita, in ma hakkin wani ne a kansa ko ku hakkinsa dai akan wani. Yabitu lailatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Manzo Allah ya ce bai kamata a ce dare biyu ya wuce ka ba face wasiyar nan tana rubuce. Sai al-Imam Ahmad ya ce a nan manzon Allah ya ce kuma ya kafa shaida. Kun ga manzon Allah shi ke fassara mana ayar Alqur'ani, abin da annabi ya ce bai kamata dare biyu ya wuce ka ba, akwai wata dukiya muhimmiya wacce take buƙatar a rubuta wasiya a kai, a ce kuma baka rubuta wasiyan ba. Sai manzon Allah ya shiru, ya ce a wata riwayar ya ce dare guda, wata riwayar ya ce dare uku, amma duk inda manzon Allah ya magana kaf hadisin da yake magana akan wasiya lam yazkur shahadatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi magana akan kafa shaida akan ita wannan wasiya ba. In ka duba Fathul Bari, mujallal na 5 shafin 418. Saboda haka malamai suke cewa bi an khattal mayyiti mata urifa ka iqrarihi. Da zarar an ga takarda da mamaci ya rubuta, in dai aka gane rubutunsa ne, sai a yi aiki da ita. Wannan fahimtar al-Imam Ahmad, wanda babu shakka ya saba ma fahimtar sauran malamai waɗanda ke aiki da zahirin ma'anar ita wannan aya ta Suratul Ma'ida. Yana cewa kamar misali yadda Ibn Qudama ya bayani a cikin littafinsa Al-Mughni, mujallar na 8 shafin 471, wa man kataba wasiya, wanda ya rubuta wasiya, wa lam yushhid fiha, bai kafa shaida akan wannan wasiyar ba, hukima biha, za a yi hukunci da wannan takarda ta wasiya, ma lam yu'lam ruju'uhu anha, in dai ba a samu hujjar cewa ya fasa abin da ya rubuta a wasiyar ba. Kamar misali an samu takarda wani ya rasu, amma an samu takardan shi, na yi kyautan keke na gawa ne.
To shikenan, za a yi aiki da wannan keken nan, ku ba mu wani dama ga takarda ta rubuta, an nuna cewa an yi kyauta. To idan ba a samu dalili da yake nuna ya fasa kyautan ba, misali in aka samu wani dalili da yake nuna ya fasa kyauta, to wannan kyauta ta zama akwai kila wakala, akwai tantama a kanta, don haka ba maganar a ce za a ba da ita. Wannan shine fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yana cewa man mata fawujidat wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi, mutum ne ya rasu aka samu wasiyarsa, fawujidat wasiyatuhu maktubatan inda ra'sihi, aka samu wasiyarsa a rubuce a daidai kansa. Kaga malaman farko saboda muhimmanci ga riko da sunnar Manzon Allah, wato idan ka duk sa'ilin za ka kwanta, gindin filonka wasiya ne. Wane mutum? Gindin filonka wasiya ne, saboda ta yi wannan baccin ka tafi kenan ta zarce. To cikin ikon Allah ana daga kanka ga wasiya, saboda haka mutum ya tafi a cikin sa'a. Allah ya sa mu gane. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce mutum ya rasu aka samu wasiyarsa a rubuce daidai kansa, walam yushhid fiha, amma kuma babu shaida. Wa urifa khattuhu, aka ɗauko takarda rubutun wane ne, wa kana mashhur al-khatt, dama kowa ya san rubutun shi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce yuqbal ma fiha, ayi aiki da abin da ke cikin wannan takarda kawai, saboda babu hujjar da take nuna cewa kafa shaida akan wannan takarda dole ne, babu hujja. Me dalili? Saboda idan maganar aya ce ta Alqur'ani, babu mai fassara mana ayar Alqur'ani fiye da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan hadisin da ke umurtan mu mu rubuta wasiya. Wannan hadisi ya zo da lafuzza da dama a cikin littafin hadisai, amma babu lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa a kafa shaida. Saboda haka wannan aya ta Suratul Ma'ida ba ta wajabta wa mutum ya kafa shaida saboda ya rubuta wasiya, ba ta wajabtawa, amma tana umarni a kafa shaida. Me dalili? Saboda ita ayar Allah ya saukar da ita ne akan wani hukunci keɓaɓɓe. Tunda ya shafi hukunci keɓaɓɓe, bai kamata a ɗauke shi a ɗora shi a hukunci da ya game rayuwar jama'a ba. Don haka yasa za a bar abin da ayar take magana a kai ya tsaya kan hukuncin da ayar take magana a kan shi. Ba za a ɗauke shi a ɗora shi akan sauran wasiya ba, illa dai wasiya da ayar take magana a kai ita ce wasiyar matafiya. Haka in ka duba Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiya, mujallar na 30, shafi na 66, ya ce khattul mayyiti ka lafzihi, rubutun mamaci yana daidai da lafazin mamaci ta wajen wasiya. Rubutun mamaci yana daidai da lafazin mamaci ta wajen wasiya, in ji Ibn Taymiya. Wal iqrari wa nahwihima, haka na wajen tabbatar da wani abu da makamancin haka. Wa ma'a zalika la yahtaju ashabul huquqi ila bayyina. Saboda haka idan aka ce akwai wani hakki da ke tsakaninka da wani, sai aka zo aka samu takarda a rubuce, aka samu takarda a rubuce cewa akwai hakki kaza da ke tsakanin mamaci da kai, ba sai a ce sai ka kawo shaida ba. Tun daga takarda mamaci ya rubuta wane yana bi na dubu kaza, ko ba shaida sai a biya ka bashi. Wa taklifuhumul bayyina, ya ce idan aka ce dole sai an kafa shaida, ida'atul lil huquqi, to za a tauye hakokin mutane da yawa, za a tauye hakoki. Mamaci ya rubuta wane yana bi na bashi, kai sai ka ce dole sai an samu shaida kafin za a biya wannan bashi. Sai ya ce to a nan shi wancan da ya ba da bashin ka tauye mar hakki. Wa ta'zibul lil amwati, shi ko mamaci da ka ki biya mar bashi fa kana gana mar azaba, saboda ka ki a gaggauta biya mar bashi. Rashin biyan bashi ga mamaci ko azaba ne gare shi. Bi baqa'ihim murtahanina bi zunubi, saboda sun tabbata kenan akwai zunubi a kansu. Shine ya ce fa fihi zulmun lil amwati wal ahya'i, saboda haka wannan zalunci ne ga matattu da masu rai, zalunci ne ga matattu ga masu rai da masu rai. Idan aka ce an samu takardan wasiya, sai ka ce a'a, ba za ka yi aiki da wannan takarda ba sai an samu shaida. La siyama fil mu'amalati, musamman abin da ya shafi mu'amala, musamman abin da ya shafi mu'amala. Saboda kamar misali a yanzu receipt yana matsayin Kamar yana matsayin kamar wato rubutu ne na wanda yarjejeniya tsakanin mai sayan kaya da mai saidawa. Receipt. A ce an samu receipt. To sai ya zama wane ya rasu, sai aka taras da receipt. Wannan receipt a jikinsa motarsa an rubuta sunan wani. Motarsa an rubuta sunan wani. Da aka duba receipt din sai aka samu akwai signature na wannan akan receipt din. Abinda Shekul Islam yake faɗa, magana ta ƙare. Motar waye? Motar wancan ce, zo ka ɗau motar ka kai tahiyarka. Saboda me? Saboda wasiya ce. Mamaci shi ya sa hannu akan receipt, yayi signature, an tabbatar wannan sa hannu nashi ne, magana ta ƙare. Ba a buƙatar a nemo shaidu cewa motar nan yayi kyautanta ga wadila, tunda ya rubuta sunan wane, wasiya ce. Sai ce idan baka ba da ba to ka cutar da mamaci, sannan baka san mu'amala da ke tsakaninsa da wancan ba. Ta yiwu dama sun fara cinikin mota kafin ya mutu, sai ya rubuta receipt. Saboda haka yanzu kai da kace tunda babu shaida ba za a ba da ba, mamaci ya riga ya karɓi wani kuɗi a cikin wannan abin nan din. Kaga kenan ya mutu da hakkin wani a kansa. Fa takliful bayyinati fi zalika, ka tilasta sai an kawo shaida akan haka, khurujun anil adl ma'ruf, ya ce kamar an fita ne daga adalci sananne. Haka in ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, mujallad na 5 shafi na 423. Sai mas'ala ta uku. Mas'ala ta uku da ayan nan take karantar da mu shine sharadi game da shaida da za a kafa a lokacin yin wasiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce isnani zawa adlin minkum, a samu mutum biyu masu adalci daga cikinku. Kaga wannan sharadi ne game da me? Sharadi ne game da shaidu. Ba a kafa shaida sai mutum mai amana. Shi yasa aka ce zawa adlin minkum. Waye mai adalci? Mai adalci shine wanda ya haɗa abubuwa guda biyu, mai amana da kuma hankali. Saboda taɓaɓɓe ba a ce mara yana da adalci. Taɓaɓɓe wanda ba shi da hankali ba a ce mar mai amana, ba a ce mar mai adalci. Ya rasa wata siffa ta adalci. Saboda haka idan aka ce a samu mutane biyu masu adalci daga cikinku, ana nufin a samu mutane biyu masu riƙon amana, masu hankali. Ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi, mujallal na 3 shafin 112, yana cewa waqila ma'anahu anna shahada fi ma bainakum ala al-wasiyya inda al-mauti isnani. Malamai daga cikin fassarar da suke ma wannan aya, shaidu da ake buƙatar a samu a lokacin wasiya inda al-mauti, idan mutum zai mutu, shaidun mutane nawa ne? Mutane biyu ne. Zawa adilin, zahiri na maza ake nufi. Saboda haka maza za a kira. Idan mamaci yana da buƙatar wasiya, maza zai kira mutum biyu. Waɗannan mutane guda biyu an ce zawa adilin, masu adalci. Idan aka ce masu adalci kenan dole a same su da amana, dole a same su da amana da hankali. Idan sun ɗauki wannan siffa kenan magana ta ƙare, wasiya ta samu ainihin mahalli da ta dace da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Mas'ala ta huɗu, wannan aya tana karantar da mu shaidan kafiri. Wato kafiri yana iya zama mai shaida akan musulmi a halin larura. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce au akharani min gairikum, ko a samu wasu mutane biyu su yi shaida min gairikum, daga wasunku. Daga wasunku su ne kafirai kenan. Da farko aka ce isnani zawa adlin minkum. In za a kafa shaidu a lokacin da ake tafiya sai mutuwa ta samu, shi yasa ya ce in antum darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa sai musibar mutuwa ta same ku, fa asabatkum musibatul mauti, kun yi tafiya ne sai musibar mutuwa ta same ku, a lokacin nan yana da kyau ku yi wasiya. Wasiyar da za ku yi, ku samo mutane biyu, isnani zawa adlin minkum, a samu mutane biyu masu adalci daga cikin ku su yi shaida. To sai Allah maɗaukaki ya ce au akharani min gairikum, ko a samo wasu mutane biyu daban waɗanda ba sa cikinku, min gairikum, daga wasunku. Idan aka ce daga wasunku, ana nufin wasu, wato masu bin wani addini. In ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi, min gairi dinikum wa millatikum, waɗanda suke bin wani addini ba naku ba, waɗanda suke bin wani tafarki wanda ba naku ba.
Al-Imam al-Baghawi ya ce fi qawli aksar al-mufassirin, wannan ita ce fassaran galibin malaman tafsiri, akasarin malaman tafsiri tun daga Abdullah bin Abbas, Abu Musa al-Ash'ari, har zuwa ga tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyab, Ibrahim an-Nakhai, Sa'id ibn Jubair, al-Imam Mujahid, Ubaida. Haka in ka duba tafsirin Ibn Kasir. Wato abin da Allah yake cewa, idan ka yi tafiya, ka tafi wata ƙasa, ya zama mutuwa ta same ka saboda cuta, rashin lafiya da ya same ka, alamar cewa mutuwan nan za ta same ka a wannan ƙasa, to idan za ka bar wasiya ka nemi mutane biyu. Mutane biyu ɗin na aka ce minkum musulmai. Idan babu musulmai fa, sai Allah ya ce au akharani min gairikum, ko a samu wasu mutane biyu daga wasunku. Wasunku, kaga ya gwada cewa kenan ba daga musulmai ba. Ashe kafiri yana iya yin shaida ga musulmi. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa zahiri a cikin wannan aya kenan. In ka duba tafsir Ibn Kasir, Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce a nan akwai sharaɗi kafin a kai ga shaida na kafiri. Na ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya ce in antum darabtum fil ardi, idan ku kun yi tafiya a cikin ƙasa. Don haka kamar yanzu da kake zaune a cikin gari, rashin lafiya ya same ka, sai ka kira kafiri makwabcinka, wani zo ka min shaida. Wannan shaidar banza ce. Kaga an rasa sharaɗi guda. A wani yanayi ne kafiri yake iya zama shaida ga musulmi? Na ɗaya, larurar tafiya, saboda ita tafiya tana kawo fitina ga mutum, fitina da mutum bai taɓa gani irin ta ba. Kana iya kai samun kanka a wata ƙasa da babu musulmi sai dai kafiri, kuma mutuwa ta zo maka, musamman ga waɗanda ke tafiya jinya a ƙasashen Turai da sauransu. Ta yiwu a kai ka wani asibitin da kaf babu musulmi a ciki ko sai dai kafiri, sai ka kira likitoci guda biyu kafirai. Wannan ba laifi ba ne. Sharaɗi na farko shine kafin kafiri ya yi shaida wa musulmi, in antum darabtum fil ardi, sai kun yi tafiya. Wato ba dai a zaune a cikin gari ba. In ana zaune a gari ne, sai ka ɗauko kafiri ka ce da shi wannan, ka ce wannan shaida na ne, alkali zai ce a'a, babu wannan a shari'ar musulunci. Idan ka ce ga aya, sai a ce a to ai sharaɗi ya taho cikin ayan. Abinda Allah maɗaukaki ya ce in antum darabtum fil ardi, in kun yi tafiya, kai ko baka yi tafiya ba, kana zaune a gari. Saboda haka kafiri ba zai maka shaida ba. Sharaɗi na farko kenan. Na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa asabatkumul mautu, mutuwa ta zo kwatsam, mutuwa ta zo kwatsam. Kaga kenan haka kawai lafiya kalau ba a kiran kafiri ya zama shaida. Haka kawai lafiya kalau ba a neman kafiri ya shaida. Hazani shartani jawaz istishhad zimmiyin inda faqdil mu'minin. Lokacin da aka ce babu musulmi, kafiri zai yi shaida, to dole sai ayi la'akari da waɗannan sharuɗa da suka zo a cikin wannan aya. An yakuna zalika fi safar, in ji Ibnu Kasir, ya kasance tafiya ce kake ciki. Wa an yakuna fi wasiyatin, sannan ya kasance shaidar kafiri da ka nema ɗin ta shafi wasiya ne kadai. Wannan shine abin da malaman sunna suka yi magana akai tun daga zamanin tabi'ai, kamar alkali Shuraihu. In ka duba tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, Shuraihu yana cewa la tajuzu illa fi safarin, shaidar kafiri ba ta inganta sai fa a cikin tafiya. Wala tajuzu fi safarin illa fi wasiya, kuma ko tafiyar ake shaidan kafiri ba ta inganta sai fa a wasiya. Kaga kenan sai dai wasiya. To saboda haka a nan an samu sharaɗi, sai idan babu musulmi, wanda shine sharaɗi na uku. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce isnani zawa adilin minkum, wani shine abu na farko. In za ku kafa shaida, waye zai zama shaida? Mutane biyu masu adalci, minkum, daga cikin ku musulmai. To idan babu musulmi, sannan a koma ga au akharani, ko wasu. Kaga kenan sai babu musulmi kafin kafiri zai yi shaida. Ibn Kasir ya ce wa qad ruwiya nahwuhu an al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. An ruwaito haka daga al-Imam Ahmad. Wato al-Imam Ahmad yana da wannan fahimtar cewa kafiri zai iya zama shaida ga musulmi. Wa khalafahu salasa, sauran mazhabobi guda uku din suka ce a'a. Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya suka ce a'a, kafiri bai yin shaida ga musulmi a kowane yanayi. La tajuzu shahadatu ahli zimmati alal muslimin.
Kafiri baya taɓa yin shaida ga musulmi. Ibnu Kasir ya ce, amma al-Imam Ahmad ya ce ƙwarai kafiri zai shaida ga musulmi, saboda ga ayar Alqur'ani, aya ce ta tabbatar. Allah madaukake ce au akharani min gairikum, a samu wasu mutane biyu waɗanda ba ku ba, min gairikum. Can ana faɗin minkum, minkum antumul muslimuna ko? In an ce daga cikin ku ku musulmai, amma idan aka ce min gairikum fa, kaga ya nuna cewa abin da akasarin malaman tafsiri suke cewa min gairikum ma'anarsa min gairi dinikum wa millatikum, wanda ita ce fassarar sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Akasarin malaman tafsiri abin da suke fassarawa kenan, aw akharani min gairikum. Saboda haka hujjar al-Imam Ahmad bin Hanbal ta fi ƙarfi akan hujjojin malamai ukun nan cewar kafiri baya yin shaida ga musulmi. Al-Imam Ahmad yana kafa hujja da wannan. Ka duba littafan tafsiri da suke magana akan wannan aya, an yi maganganu masu tsawo, haka littafan fiqihu. To abin da ke sa hujjar al-Imam Ahmad tafi ƙarfi, saboda an samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi aiki da wannan hukunci. An samu sahabbai sun yi aiki da wannan hukunci. In ka duba tafsirin Ibn Kasir da tafsirin al-Imam Tabari, haka nan tafsirin Ruhul Ma'ani na al-Imam Mahmud al-Alusi, mujallad na 7 shafi na 52, duk littafin tafsiri in ka duba zaka ga misali da aka ba da. Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Hakama lamma kana waliyan alal Kufa. Lokacin da Abu Musa al-Ash'ari yake Kufa, yana matsayin gwamna, yana matsayin shugaban musulmai, ya taɓa yin hukunci da wannan aya bi mahdarin min sahaba, ga sahabbai suna tare da shi a wannan lokaci. To da a ce abin da Abu Musa al-Ash'ari ya aikata laifi ne, waɗannan sahabbai ba za su ƙyale shi ba. Bi shahadati zimmiyai ba'da tahlifihima fi wasiyati muslimin fi safari, cewa an samu yanayi kamar yadda Allah ya faɗa cikin wannan aya, musulmi ne ya yi tafiya, yana cikin tafiya ajali ya same shi. Lokacin da ajalin nan ya same shi, babu wasu musulmai da ke tare da shi bare ya bar musu wasiya. Saboda haka sai ya kira kafirai guda biyu ya ba su wasiya. Wannan ya auku bayan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama Abu Musa al-Ash'ari yana gwamna a Kufa, sai gashi an kawo mar wannan kes, wannan mamaci ne, ga wasu kiristoci sun taho da bayani game da shi cewa ya bar musu wasiya. Abu Musa al-Ash'ari ya yi aiki da wannan aya ɗin, ya hukunci akan waɗannan kiristoci da suka zo da shaida. Kaga ya gwada cewar an tunda an rasa musulmi suka yi shaida ba laifi ba ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya akwai littafinsa da ake kira at-Turuqul Hukumiyya, shafi na 160, in ka duba zaka ga yayi magana akan wannan matsala, saboda tana cikin matsalolin da aka samu saɓani a tsakanin malaman fiqh. Yana cewa qala shaykhuna rahimahullah, malaminmu, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya ce malaminmu Allah madaukake masa rahama, yana nufin Ibn Taymiya saboda shine malamin sa. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce malaminmu ya ce qaulul Imam Ahmad fi qabuli shahadatihim fi hadha al-mawdi'i, wato malaminsa Ibn Taymiya yana cewa fahimtar al-Imam Ahmad game da wannan mas'ala fi qabuli shahadatihim fi hadha al-mawdi'i, cewa za a karɓi shaidar kafiri game da wasiyar da ya ɗauko ta musulmi a irin wannan yanayi, ya'ani alwasiya fi safar inda mauti, wasiyar da aka yi a tafiya lokacin da za a mutu. Ya ce malaminsa ya ce iza lam yujad gairuhum minal muslimin, in dai babu wani musulmi a lokacin, huwa darura, shi ma yana cikin larura, don haka halal ne. Kaga ya gwada cewa larura ce ta sa Allah ya halatta a samu shaidar kafiri ta wajen wasiya a rashin musulmi. Haka Sheikh Ibn al-Usaimin, in ka duba littafin Fatawa Nurun ala Darbi, yana cewa la tajuzu shahadatul kafiri illa fi hali darura, wato larura ce ke hukuntawa a ce kafiri yayi shaida ga musulmi a lokacin mutuwa. Wannan yana cikin littafai da yawa kamar Bada'i'us Sana'i da Raudatu Talibi na littafin al-Imam an-Nawawi, mujallal na 11 shafin 222. Wato idan muka yi la'akari da ainihin dalilin saukan ita wannan aya, Sai mu gane cewa babu shakka fahimtar al-Imam Ahmad ita ce mafi inganci. Me ake nufi? Idan musulmi ya samu kansa a wani yanayi, misali na tafiya, sannan ajali ya zo masa, zai bar wasiya, babu musulmai a gurin, halal ne ya kira kafirai ya ba su wasiya, halal ne. Me ya dalili? Saboda in ka koma sababin saukar ita wannan aya, sababin saukar ita wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine labarin da aka bayar game da Tamim bin Ausin Dari, sahabin da ake kiransa Tamimu Dari. Shi Tamimu Dari lokacin yana Kirista, ya taba zama addinin Kiristaniti kafin ya musulunta. Tamimu Dari yana da wani amininsa da ake kira Adiyu bin Badda'in. Adiyu bin Badda'in, su biyu yan kasuwa ne, duk kiristoci ne. Kad kharaja min al-madinati litijara ila ardi Sham. Asali wato suna yan kasuwa ne kuma kiristoci ne, Tamimu Dari da shi Adiyu. To sai suna yin kasuwanci tsakanin Sham, Siriya da Makka. Ana nan har dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, har dai aka kawo lokacin da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, sai zama sun mai da harkar su kuma tsakanin Madina da Sham. Amma duk da haka suna addinin Kiristaniti ɗinsu. Wa huma nasraniyani wa ma'ahuma Budailun maula Amr bin al-As. Ana nan wata rana sai aka samu wani musulmi wanda ya tafiya tare da su, sunan shi Budailu. Shi wannan Budailu ɗin yantaccen bawa ne na Amr bin al-Asi. Amr bin al-Asi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana musliman, shi wannan yantaccen bawan musulmi ne, amma su waɗannan mutane biyu 'yan kasuwan kiristoci ne. To sun tafi ƙasar Sham. Falan mashtadda wajhuhu, sai rashin lafiya ya tsananta gare shi. Babu musulmi tare da shi sai waɗannan wato kiristoci, Tamimu Dari da kuma Adiyu. Fa'ausa ila Tamimin wa Adiyin. Saboda haka sai shi wannan sahabi na manzon Allah sai ya bar wasiya ga waɗannan kiristocin, wa amarahuma an yadfa'a mata'ahu idza raja'a ila ahlihi. Yace musu to akwai alamar jikina ɗin nan ba zai banni ba, da alamar dai ajali ne ke tare da ni, saboda haka ina roƙon ku don Allah kayana ku ɗauka ku kai ma iyalaina, tunda dai kasuwanci muka zo, ku ɗauki kayana ku kai ma iyalaina. Suka ce insha Allah za mu yi wannan, babu damuwa. Mata Budailu, sai Budailu ya mutu. Amma hikima ta wannan Budailu din, shi musulmin, kafin ya mutu sai ya rubuta takarda, sai ya rubuta wasiƙa, ya yi hikima: a na bar saƙo ga Tamimu Dari da kuma Adiyu, za su ɗauko kayana su kawo gare ku, ku ‘yan uwana, amma cikin kayan akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai ya ƙirga. Kaga ya gama rubutawa, sai ya naɗe takardar, sai ya sa a cikin kayan ya ɓoye. To su bayan mutuwar shi, fafattasha mata'ahu, sai suka binciki kayan nashi saboda su ɗauki abu mai amfani su ɗaɗɗauke. Kaga ba za ka sa tunani ma akwai takarda ba, ba su ma yi tunanin yana da basirar da zai rubuta takarda ba. Fa akhadha minhu ina'an min fidda. Saboda haka akwai wani kwanon azurfa, ana cewa wani babban moɗa ne na azurfa wanda ainihin masu kuɗi ke amfani da shi, yana da tsada ƙwarai, manqushan bi zahabi, an zane jikinsa da zinari, an masa ado. Fihi salasu mi'ati misqali fidda, wanda nauyinsa ya kai nauyin wato kamar a ce gram 300 na azurfa. Fa gayyaba suka ɓoye. Sun makaba ya hajatuhuma, suka gama biyan bukatansu. Bayan an gama kasuwanci, fansarafa ila Madina, sai gashi sun dawo Madina. Suka zo Madina, fa dafa almata'a ila ahli baiti, suka mika kaya ga dangin Budailu. An kawo ga iyalinsa ga kayan da ya bari, ka ce ai ya rasu. Shikenan waɗannan yan uwa nashi fattashu, suna ta binciken kaya, ana babban kaɗewa, kasan lokacin kuma ko aljihu ne sai an bincika. Wa asabu sahifa, sai ga yarwarka ana buɗe takarda, fiha tasmiyatu ma kana ma'ahu. Cikin takarda an rubuta ina tare da Tamimu Dari, ina tare da Adiyu kaza, duk ya rubuta komi. Faja'u Tamiman wa Adiyan. Shikenan suka ce to, suka zo suka kirawo Adiyu da kuma Tamimu Dari. Muna da ɗan tambaya da za mu yi muku. Mecece tambayar ku? Hal ba a sahibuna shay'an min mata'ihi?
Shin don Allah tafiyar kuɗin nan, tun da kasuwanci kuka je yi, ya samu damar sayar da kayansa kafin ya mutu ko bai sai da kayan ba? Kakan sai kaya ne ka kai wata ƙasa ka saida. Ya samu damar saidawa kafin ya mutu ko a'a? Suka ce a'a, bai sayar ba. Kalu, suka ce, fa halit tajara tijara, shin yayi kasuwanci, yayi fatauci kafin mutuwarsa tafiya ƙasar Sham? Suka ce a'a. Kalu, suka ce, hal qala maraduhu fa anfaqa ala nafsihi? Shin ya daɗe yana jinya har an wayi gari yana makansa ɗawainiya? Saboda haka kaga jari zai kare kenan. Idan ɗan kasuwa ya tafi wani gari, rashin lafiya ya same shi, zai yi amfani da ainihin jarin nasa saboda samun lafiya. Shi yasa suke tambaya ko ya daɗe a rashin lafiyan ta kai ga har ya shiga jarinsa. Suka ce a'a. Faƙalu, suka ce, to gaskiya inna wajadna fi mata'ihi sahifa, mun taras da wata 'yar warka a cikin kayan nan, fiha tasmiyatu ma kana ma'ahu. Wa Budailu ya rubuta komi, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sannan ya faɗi cewa kayansa yana wurin ku, kun yadda za ku kai masa gida. To abin da ya dame mu, inna faqadna min ha'ina an min fidda. Komai da ya faɗa mun taras yana nan, banda wani kwanon azurfa wanda aka yi masa zane da zinari, fihi salasu mi'ati misqalin fidda. Shi da kaɗai ba mu samu ba. To amma mun yi muku tambayoyin nan saboda ta yiwu jinyarsa ta yi tsanani. Ka san kana da hankali zaka rubuta takarda ai. Kaga lokacin da ya rubuta wasiƙa ai da sauran hankalinsa. To idan tsakanin rubuta wasiƙar da mutuwarsa nan ne ba a sani ba. Shi yasa suke cewa ya daɗe a jinyar. Kaga in ya daɗe, tazarar da ke tsakanin rubuta wasiyar da kuma mutuwar shi, idan an samu lokaci mai tsawo ya kai a ce an sarrafa, an ɗauki wannan kwano an saida saboda a ɗauki kuɗi a yi jinya. To sai suka musu tambaya, suka ba da amsa ko a'a, da rubuta takardar da mutuwar ba a daɗe ba. Saboda haka sai da suka gama ƙure su, suka ce to ga abin da takarda ta yi bayani. To sai Tamimu Dari da Adiyu suka ce to ma na dire, ka san abubuwa dai da yawa ba mu sani ba. Inna ma ausalana bi shay'in, mu dai ya mana wasiya mu ɗau kaya, fa amarana an nadfa'ahu ilaikum, mu kawo muku, mun kuma ɗauko, fa dafa'nahu, mun kawo muku. Wa ma lana ilmun bil ina'i, magana kwano ba mu santa ba. Shikenan, magana kwano ba mu santa ba. A'a, ya za ku ce ba ku santa ba? Ku kuka kawo kaya, cikin kaya ga wasiƙa, wasiƙa ga abin da ta faɗa. Da sai dai mu je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yahtasamu, sai ga su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asarra alal inkari, suka naci su san ba su ga wani kwano ba. Shine Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda bayani game da ainihin gardamar da ta auku tsakaninsu. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, ku kafa shaida a tsakaninku, idan hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta cimma ɗayanku, hinal wasiya, a lokacin da zai yi wasiya. Na ɗaya, isnani zawa adilin minkum, a samu mutane biyu ne masu adalci daga cikin ku musulmai, su za su yi ma mutum shaida. Idan babu fa, aw akharani min gairikum, ko a samu wasu mutane biyu daga wasunku. In antum darabtum fil ardi, in dai kun yi tafiya a cikin ƙasa, fa asabatkum musibatul mauti, musibar mutuwa ta same ku. Saboda dama da Larabci idan aka ce musiba shine asara. Musiba ita ce asara. Idan mutum ya asarar dukiya a ce musiba ce. Musiba ana cewa mutuwa musiba ce saboda ana asarar rai wanda ka saba zama da shi, yanzu an waye gari babu shi. Allah maɗaukaki ya ce idan musibar mutuwa ta same ku, to sai ku kafa shaida game da wasiyarku. Sai Allah Maɗaukaki ya ce ga abin da za ku yi: tahbisunahuma min ba'di salati, ku tsare waɗannan kafirai har zuwa bayan sallah. Fa yuqsimani billahi, su yi rantsuwa da Allah, inirtabtum, su yi rantsuwa da Allah in kun yi shakkan su kenan. Wanda sai in kun yi shakkan su, amma in babu shakka dama kafiri in ya kawo wasiya, ya kawo wasiya sai a karɓa, saboda Allah ya ba da dama, ya ce au akharani min gairikum, ko a samu wasu mutane biyu waɗanda ba ku ba. Saboda haka idan kafiri ya ɗauko kayan musulmi ya kawo gidansa ya ce wannan mutum ya rasu, kafin ya rasu ya bani wasiya, shikenan sai a karɓa, ba maganar rantsuwa. Amma idan aka yi shakka, saboda kafiri ne, kafiri bai da amana, wannan shine zahiri abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana. Idan lokacin da kafirin ya zo da amanar da wasiya sai aka yi shakka, shi yasa Allah ya ce in irtabtum, in kun yi shakkan abin da suka kawo to za ku tsare su bayan sallah sai su yi rantsuwa da Allah. Rantsuwar da za su yi, la nashtari bihi samanan, ba da mu sayar da rantsuwar mu saboda mu samu wani kuɗi ba, walau kana za qurba, ko da makusanci ne gare mu, wala naktumu shahadatallahi, ba za mu ɓoye shaidar Allah ba, inna izal lamin al-asimin, idan mun ɓoye shaidar Allah ashe kenan muna cikin masu laifi. Kaga Allah ya saukar da yadda za a yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka yi haka, yasa aka yi haka. Wannan ya auku zamanin manzon Allah, kuma hadisin ma yana Sahihul Bukhari kitabul wasaya, yana nan a Sahihul Bukhari kitabul wasaya, qaulullahi ta'ala, inda al-Imam al-Bukhari yake fassara ita wannan aya ta suratul Ma'ida, a hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce kharaja rajulun min bani Sahamin, an samu wani mutum daga cikin kabilar Banu Saham ya fita ma'a Tamimin Dari, tare da Tamimu Dari, wa Adi ibn Badda'in, da kuma Adiyu dan Badda'u. Famata Sahamiyu, sai shi wannan musulmi ya rasu, bi ardin laysa biha muslimun, kasan da ya rasu babu musulmi a gurin. Falamma qadima, lokacin da suka dawo, bi tarakatihi, sun dawo da kayan da ya bari, faqadu jamman, sai ya zama dangin mamaci sun rasa wani kwano min fiddatin na azurfa, mukhawwasan min zahabin, wanda aka yi masa ado da zinari. Fa ahlafahuma Rasulullah, sai manzon Allah ya sa suka yi rantsuwa su waɗannan kafiran. Summa wujidal jamu bi Makka, ana na yau da gobe wata rana sai kwanon nan ya bayyana a Makka. Wannan kwano da ake cewa ba a gan shi ba, ba a gan shi ba, sai gashi ya fito. Kuma ya fito ne a tare da su, a tare da su. Saboda me? Inda aka ga kwanon sai mutane suka ce qalu ibta'nahu min Tamimin wa Adiyin. Wa ina kuka samu wannan kwano? Ai kwanon nan mun saye shi ne wajen Tamimu Dari da Adiyu bin Badda'in, su suka sayar mana. Kaga abu ya tabbata kenan dai sun ci amana. Faqama rajulan min awliyaihi, labari ya zo Madina, a'a, mutanen nan da suka zo gaban manzon Allah suka yi rantsuwa akan cewa ba za su ɓoye gaskiya ba, to fa an samu kwano a Makka, an samu kwano a Makka, kuma waɗanda suke riƙe da wannan kwano sun ce Tamimu Dari da Adiyu bin Badda'in su suka saida musu. Sai manzon Allah ya ce to a dawo a kira wasu. Fa halafa la shahadatuna ahqqu min shahadatihima. Aka sake zuwa aka yi rantsuwa, aka samu mutane biyu daga dangin mamaci suka rantse, suka ba da shaida, babu rantsuwa, suka ba da shaida akan shaidar su ita ce mafi inganci akan shaidan waɗancan kafirai. Wa innal jamma li sahibihim. Shine Abdullah bin Abbas yake cewa inna fihim nazalat hazihi al-aya, a dalilin labarin su ne Allah ya saukar da ita wannan aya. To kaga kenan al-Imam Ahmad bin Hanbal da yake cewa babu laifi don kafiri ya zama shaida ga musulmi a halin tafiya a larura, ya dace da abin da manzon Allah ya hukunci da shi a zamaninsa. Allah ya sa mun gane.
أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Faqama Amr bin al-Asi, sai Amr bin al-Asi ya miƙe domin shine ainihin mai gidan wancan yantaccen bawan da ya rasu, saboda dama can bawansa ne ya yanta shi yake kasuwanci. Don haka idan ana neman wasu daga cikin makusantan wancan mamaci, kaga kenan Amr bin al-Asi shine wanda zai tashi, a samu wani mutum guda kuma daga cikin yan uwa wanda zai zama wanda zai ba da shaida a kansa. Shine abin da Allah Maɗaukaki yake cewa fa in usira, idan aka tsinkaya aka gano, idan aka gano daga baya ala annahu mastahaqqa isma, waɗannan kafirai da suka kawo shaida sun cancanci laifi. Ai kaga daga baya an samu jita-jitan cewa kwanon azurfa dai an same ta, an samu kwanon azurfa a Makka.
Waye sai da kwanon? Aka ce Tamimu Dari da kuma Adiyu bin Badda'in. Kaga kenan ya nuna cewar ba su yi gaskiya ba. Shine Allah madaukake ya ce fa akharani yaqumani maqamahuma. Sai a samu wasu mutane biyu da za su tsaya a madadin waɗancan guda biyu. Wato za a samo mutane guda biyu min alladhina istahaqqa alaihim al-awliya, daga cikin waɗanda ke cancantar kusanci ga mamaci. Al-awliya ne ana nufin kusanci ga wancan mamaci. Waɗanda suka fi kusanci ga mamacin za a samu mutane guda biyu. Halafa rajulani min awliya ilmusi, za a samu mutane biyu daga dangin wanda ya rasu. Idan waɗanda aka samu mutane biyu za su tashi su ba da shaida. Fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahqqu min shahadatihima. Za su rantse da Allah cewa shaidar mu tafi cancanta akan shaidan waɗancan kafirai. Wa ma'tadaina, kuma mu ƙetare ka'ida ba. Inna idzal lamina zalimin, in mun haka to lalle muna cikin azzalumai. Zalika adana an ya'tu bi shahadati ala wajhiha.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم، واتقوا الله واسمعوا، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah madaukake ce zalika adana an ya'tu bi shahadati ala wajhiha. Wato sanin wannan hukunci shi ke sa shi yafi wato sanya su kawo shaida akan fuskanta ba tare da an samu yaudara a cikinta ba. Idan kafiri ya san cewa wato idan ya kawo shaida dole za a sa shi ya rantse, sannan idan aka gano daga baya ya yi ƙarya to za a sa wasu su rantse ya yi watsi da rantsuwarsa. Sanin haka zai sa kafiri ya ɗan yi ƙoƙarin kamanta gaskiya wajen ba da labari. Shi ne abin da Allah Maɗaukaki yake nufi. Aw ya khafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, koko tsoron za a ture rantsuwar da suka yi, za a ture rantsuwa bayan rantsuwar da suka yi. Da sun yi rantsuwa amma daga baya an kawo wasu sun yi rantsuwa an yi watsi da nasu. Kaga kenan za su yi ƙoƙari su kamanta gaskiya don kar su ji kunya, saboda shi kafiri ko da bai tsoron Allah to ai yakan ji kunyan ya aikata wani abin da za a cewa ne yayi abin kunya. Wattaqullaha wasma'u, ku kiyaye Allah ku ji dokokinsa. Wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin, kuma Allah bai shirye da mutane fasikai. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah madaukake mana gafaran kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.